Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ala ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Talata, 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 2 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 589 a shafi na 256, layi na uku a ƙarshen shafi, ƙirgar layi na uku daga ƙarshen shafi. To, Khalil yana faɗi wani da abubuwan da ya shafi hukunce-hukuncen waƙafi, da idan mutum ya yi waƙafi da wani lafazi ya ce a ba suwa ne, to suwaye suwa na ɗin? To, akwai jimla ɗaya da rage a karatun jiya, shi ne inda ya ce wa ɗifilun wa sabiyun wa sagirun. In ya ce a ba ɗifilun yara ko sabiyun ko sagir, ya amfani da wani, to ya ƙunshi duk wani yaro da bai balaga ba. In ya ce shabun wa hadathun, matashi da 'yan bana bakwai, to shine daga balaga kuma zuwa shekara 40. Idan ya ce kuma kahal, to daga wanda ya tsallaka 40 har zuwa 60. Daga nan kuma sai shekun. Idan ya ce shekun, to wanda ya tsallaka 60 zuwa har mutuwa. To sai ce washe milat unsa kal armal. To idan ya faɗi wannan, ba maza kaɗai yake nufi ba, ya ƙunshi har mata. Inda ya ce gashi a ba wani tsofaffi su yi mawaƙafi, to sun ya ƙunshi har mata ma tsofaffin. Haka ya ce yara, to har mata. In ya ce matasa, har mata su ma. Kal armali, kamar gwagware ma duk sun shiga ciki, waɗanda ba su da mazaje ko mazan da ba su da mata. To sai ce wal milku lil waqifi lal ghalla. Idan mutum ya waƙafin wani abu na gida ko wani abu da wani zai amfana da shi, to wannan waƙafin da ya bayar ba yana nufin abin ya fita daga mulkinsa ba ne, yana nan shi ya mallaki zatin abin, amma gallan ne ba tashi ba. Duk abin da gurin zai bayar na amfani, in haya aka bayar da za a karɓa ko wani ya shiga ya amfani da shi, to shi ne na wanda aka yi mawakafin ne. Na ka falahu wali warisi man yurid islahahu. Da haka ya samu shi wanda ya ba da wakafin in yana da rai, wali warisi ko magajinsa in bayan ya mutu, suna da daman hana duk wanda ke son ya gyara gurin, matukan su za su gyara. Na ce wani guri na wakafi ne, za su iya, wani ya zo ce zai gyara, za su iya hana shi, ce a kada a fitar masu da gurin daga yanayin da suke son sa. To amma da shar'i su in ya lalace ne su gyara. Wala yufsaku kira'uhu li ziyada, ba a warware hayan da aka bayan na gurin da aka sanya shi wakafi li ziyada, din an samu wani wanda ya ƙara kuɗi akan wanda aka ansa. An ba da hayan gidan a miliyan 1, aka samu ɗan sun zo sun ƙara 100,000 a kai, to ba zai warware wancan akadin batun da an riga an yi don an samu ƙari. Wala yuqsamu illa madin zamanu, kuma ba a raba gallas sai ga lokacin da ya riga ya wuce. Ma'ana idan an ba da hayan abin, an karɓi kuɗin hayan, ba da karɓa za a je a raba ba, musamman wakafin da aka yi ma waɗansu ko zuriya ko waɗansu mutane a yanannu, musamman dai zuriya, za a iya haihuwan wani kafin a cinye kuɗin, kuma ina gani an ce da shi ko ana ganin masa, to sai wanda zamanin sa ya wuce. Ma'ana ka misali an karɓi hayan na shekara 2, to sai bayan shekara ɗaya ya wuce sai a raba na shekara ɗaya, sannan sai ɗayan shi ma a raba. Wa aka rana ziru in kana ala mu'ayyani kasanataini. Naziru mai kula da waƙafi, wanda aka sa shi ya kula da waƙafi, zai iya bayar da waƙafin Har na kamar shekara 2 in kana alamu ayyani, idan ya zama wakafin ayyanannen wani aka yi ma an ce suwa ne an ayyana su, to zai iya ba da musu hayan a anshi kuɗin a ba su har na shekara 2. Wali man marji'uha lahu kal ashari, kuma za a iya wanda amfanin wakafin zai dawo masa, shi ma za a iya ba shi haya kal ashari ka na shekara 10. Misali wani ne ba da wakafi ya ce ya ba su Zaidu wannan wakafin wannan gida da shi da Amru, to ya halasta Amru ya karɓi hayan gidan, in ya biya kuma a raba musu, to za a iya ba shi hannun shekara 10 haya. Wa in bana muhabbasun alayhi famata wa lam yubayyin wa huwa waqafun. To idan wanda aka yi mahubusi shine wakafin, ya je ya ƙara wani gini a gurin ko a gidan, ya ƙara fidda waɗansu ɗakunan, kuma ya mutu bai yi bayanin cewa ga matsayinsu ba, to fa huwa waqafun, shi ma wannan ginin da ya ƙara a ciki waƙafi ne. Wa ala man la yuhatu bihim aw ala qaumin wa aqabihim aw ala kawaladihi wa lam yu'ayyinuhu fadlun okay shi kenan. Wa ala man la yuhatu bihim aw ala qaumin wa aqabihim aw ala kawaladihi wa lam yu'ayyinuhu. Haka nan ma ga wakafin da aka yi ga waɗanda ba za a iya kewayewa da su ba, ba za a iya sanin su dukansu ba. Ka misali ce ya yi mafakirai, fakiran wannan anguwa ko wannan gari, to ba za a iya cewa ga adadinsu ba, ba su da iyaka, ba za a iya kawo iyakansu ba ko adadinsu. To idan mai wakafi ya anshi, a mai kula da wakafi ya anshi haya gallar, to zai raba mu waɗanda suka halarci abin ne suke kusa, aka raba musu shi kenan. Au ala qaumin wa aqabihim, ko kuma aka ce amma waɗansu mutane da zuriyarsu wakafin wannan abun, to idan an zo raba gallar sai a ba waɗanda suke a lokacin. Au ala ka waladihi wa lam yu'ayyinu, ko kuma idan ya wakafin kawo misali akan ɗansa amma bai ayyana su ba, ya ce to gashi ya ma ɗansa wakafin wannan amma bai ayyana shi ba, to shi ma idan aka zo aka anshi gallar abun, to za a ba wanda yake nan. Faddala muwalla ahl al-haja wal iyal fi ghalla wa sukuna. To wannan muwalla wanda aka ba jibantan kula da wakafi, ya halasta masa ya samu ya fifita wajen rabawa, ya fifita ahlul haja waɗanda suka fi buƙata, wal iyal suka fi iyali, fi galla a gallar da aka samu, wasu kuna ko zama. Idan an ba da hayan abin ne an anshi kuɗin, to lokacin rabawa ya yi zai iya kula da waɗanda tun an ce a ba su wane ne, ya ga a cikinsu wanda ya fi buƙatuwa ya ɗan bashi da kauri, ko wanda ke da yawan iyali ya ɗan bashi da kauri. Hakan wajen sukuna ne, in zama za a yi sai ya fara kulawa da wanda ya fi tsananin buƙatuwa. Walam yukhraj sakinun li ghairihi. To wanda ya fara zama gidan wakafi yana daga cikin wanda aka yi wakafi ya cancanci ya zauna wakafin, to sai yana ciki, ba za a ce yanzu ya fita ba don wani ya zo shi kuma, illa bi sharɗin, sai in mai inda sharaɗin da wanda ya wakafin ya sanya. Misali ya ce a ba fakiri ya zauna, amma idan ya wadatu to ya fita ya ba wani. To kun ga wannan da sharɗi, in ya wadatu sai a ce ya fita tunda yanzu Allah ya masa nashi ko yana da wadata. To an yi da sharɗi shi kenan, in ko ba sharɗi ba za a fitar da shi ba. Aw safarin qita'i aw ba'id, ko kuma sai in yayi tafiya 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 wadda ba ta dawowa ba, ya tashi ya bi gurin ya nosa wata duniya, to shikenan sai a sa wani. Aw ba'id, ko ya tafiya mai nisa wanda zai daɗe bai dawo ba, to shi ma sai a sanya wani. To Allah ka amfanar da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga babin hukunce-hukuncen kyauta da abin da ke da alaƙa da kyauta. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Na? Kaman ba takwas ba ne, tara ne ko? Yawa, ni ma yana ta yi shakka saboda da tafi ne ban. 9 ga watan Rabi'ul Awwal, ba takwas kamar yadda na faɗi ba. Shukuran.
Monday ya kama. Monday ne dama ɗaya.
Eh.
Tun lokacin, tun daga farko ne aka dinga samu.
Na samun kuskure ko?
Ba kai ka samu.
Saboda Safar ma kwana 30 yayi, shi kuma August kwana 31 ne. To da kwana 6 ne tsakaninsu. To yanzu ya koma kwana 7. So wannan biyu, wannan tara. Allah ya kare mu da lafiya. Wa alaikum assalam. A'a, to ya yi aikin alkhairi ya janye. Ai dai mulkinsa ne, in waɗanda ya mawa sun ƙare za su iya dawowa gare shi ko magadansa. Sai dai in yayi na wani lokaci ne, ya ce misali ya ba da wakafin wannan gurin na shekara 2, to in shekara 2 ya dawo sai an shi abinsa yadda yake so da shi. Amma in ya ba da wakafinsa fi sabilillah, to ba zai dawo ya zo ya anshe ba. Matukan waɗanda ya mawa suna nan.
Akwai wanda ya shiga talauci ya ba da wakafin masallaci. Ya zo ce kawai shi ya ba shi masallaci, kawai shi zai
To ya mai da shi?
Zai gina shago. Suka ki.
An shi masallaci lokacin da ka gina shi ka ba da shi ba na kowa ba da yanzu ya koma na Allah.
Ya je hau sama yana cire kwanon masallaci.
Sai a taimake shi ya fita daga talaucin, amma dai abin masallaci ya zauna lafiya.
Abin da ya kamata su yi kenan, amma kuma sai aka ji ana ta cewa bai isa ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai ya cire kwanon ce zai sayar, ya ci abinci.
Ya kamata a taimake shi.
To, sai wannan tunanin ba.
Ya kamata dai a zama akwai ruhin taimako. To Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Na'am.
Malam, wannan wakafin idan mutum ya yi shi ko da ya bada ɗin, sai kuma waɗanda ya ba ɗin daga bisani suka canza halayyarsu suka koma yin wani abu da bai dace ba, kana iya anshe abunka?
A hukuma za ta yi hukunci a kansu. Inda suna abin da sai zamanto suna shaye-shaye ko suna sun mai da gurin na karuwanci, to ya fita da ka'idan wakafi. Ko su gyara su daina ko ansa daga gurinsu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.